نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala yi daidai da 29 ga watan Zulhijja, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 14 ga watan shidda miladiya 2026 in ya inganta. Wanda kai tsaye muna ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah na babban malami Abu Abdurrahman Allamatul Muhaddith Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na shidda daidai a cikin wannan littafi. Za mu ɗan koma baya kamar yadda muka ce wancan karatun namu insha Allahu ta'ala. Za mu tashi inda Malam yake cewa wa mimma la yakhfa ala ahlul ilmi alladhina marasu, ko kuma mu koma can sama masu littafi. Amma da yake duka kusan mun karanta, za mu dai ƙara karantawa. Malam yake cewa lidhalika kana labudda qabla kulli shay'in min jam'i mufradat masail janazati thumma dirasatuha dirasatan daqiqa. Malam ya ce to saboda haka kamar ka kuma ce muna bayani sababin da yasa ya rubuta littafin ko, yake cewa babu makawa in fara tattara ɗaiɗaikun hadisai wanda suka yi magana kan jana'iza, sannan in yi musu karatun keke da keke, shine in tabbatar da ingancin hadisan da wasu maganganu. Sai yake cewa wa tattabu adillatul mukhtalifi alaihi minha, sannan in kawo dalilai wanda suka sassaɓa ma wannan, wa naqdiha ala daw'il ilmi, sannan in yi kamar dan su a ma'auni na ilimi, shine ai wa naqdiha ala daw'il ilmi usul hadis wa usul fiqh. Mala ya ce in yi Karatunsu, in yi bincike kansu, in tabbatar da ingancinsu ko rashin ingancinsu ta ilimi na hadisi da kuma ilimi na usul fiqh. Yace wa ikhtiyar rajih minha, sannan in ɗauki maganar da ta inganci a ciki, duna ay tahayyurun li mazhabin mu'ayyan, ba tare da karkata zuwa ga wani mazhabi ba, aw ta'siru bi adatin saytaratan hatta sarat ka annaha dinun yajibu an yuttabi, ko kuma tasirantuwa da wata al'ada wadda ta yaɗu a cikin mutane. Yace hatta sarat, hatta wayi gari, ka annaha dinun yajibu an yuttabi, ita ma al'adar karar kanta ta zama wani addini wanda yake ba makawa, dole sai an bi ta. Sai yake cewa wa mimma la yakhfa ala ahli ilm, ya ce wannan abu ne wanda yake ba boyayye ba ga ma'abuta ilimi, alladhina marasu ta'alifa, wanda suka goge ƙawahuwansu suka nutsu wurin rubuce-rubucen littafi, anna tahqiq misla hadha al-amal, cewa a tsaya a rubuta irin littafi wanda yake magana kan ladubban jana'iza ko kuma littafi ma kan addini gaba ɗaya. Malam ya ce ya tatallabu sa'ayan hasisan, yana buƙatar, yana yawan tambaya, shi wannan aikin yana buƙatar kamar ƙoƙari wanda yake bai yankewa, yana buƙatar jajircewa, wa juhdan baligan, da kuma ƙoƙari wanda yake matuƙar ƙoƙari, wa sabaran jamilan, da kuma haƙuri, haƙuri wanda yake mai kyau, wa zamanan madidan, da kuma ɗaukar lokaci ba yankewa, ana yi ana yi har a cimma buri. Yake cewa wa ba'da ijazihi yumkinu ta'alifu risalatin matlubatin bi suratin, yake cewa bi suratin tatma'innu ilaiha an-nafsu wa yansharihu laha as-sadru. Yake cewa to bayan an tsaya an dage an yi wannan ƙoƙarin ne, an yi haƙuri, an ɗauki tsawon lokaci ana yi, to lokacin nan ne zai iya yiwuwa a samu irin risala wanda aka nema, shine irin wannan littafi ke hannunmu, bi suratin tatma'innu ilaihi nafs, da sura wanda yake zuciya za ta nutsuwa da su, wa yansharu laha sadar, wanda ƙirji zai ji ya wadatu da su, wa ya'zumu bihan naf'i, kuma amfaninta zai zamana mai girma, amfaninta zai zamana mai yawa. Muna fahimta? Abinda malam yake nihi a nan shine, har in ba a tsaya aka yi bincike ba, aka yi karatu na ilimi, kun gane, to littafin ba zai iya zama littafi wanda ake so ba. Kaman ai ya ce ya zaba da zai amsa aikin, sai ga aiki ne wanda bai buƙatar gaigawa, aiki ne wanda yake buƙatar karatu. To shine sai ya ce wa mimma la yakhfa ala ahli ilmi, kenan yana daga cikin abin da bai koyu ga ma'abuta ilimi, alladhina marasu ta'alifa, wanda suka ƙware a harkar rubuce-rubuce, ce anna tahqiqa mithla hadha al-amal, cewa a tsaya a yi irin wannan aikin, ya tatallabu sa'ayan hafisan, yana buƙatar ƙoƙari, yana yawan tambayan lokaci aikin shi karan kanshi, wanda ba tare da yayyankewa ba. Kenan yana buƙatar ka dage kan wannan aikin, kayi tayi, kayi tayi, kayi tayi. Muna fahimta? Wa juhudan baligan, yake cewa da ƙoƙari, iya matuƙar ƙoƙari, wa sabran jamilan, da haƙuri kuma wanda yake mai kyau, wa zamanan madidan, da ɗaukar lokaci ana yi. Kenan ba abu ba ne ba wanda zai yi wa shafshaf. Shine da ya ida sai yake cewa ba'd ijazihi yumkinu ta'lifu risalatan. Kenan bayan wannan ƙoƙarin, ban san in kun fahimta ba, da yawan karatun zai iya yiwa a samu irin littafin nan da aka nema. Ta yaya? Sai ke cewa bi suratun tatma'innu ilaiha nafs, sai a samu littafin ta yadda duk wanda ya karanta zai ji ya nutsu, saboda an kawo hadisai kuma an yi bayanin ingancin su ko rashin ingancin su. Muna fahimta ko? Sannan kirjinka zaka ji ya wadatu, sannan amfanin zai zama na mai yawa. Kenan abin da yake nunawa shine in dai mutum zai magana na ilimi, to yana buƙatar ya yi bincike kafin wannan magana. Muna fahimta? In kuma ba haka nan ba, ba lallai a samu amfanin da ake so a samu ba. Sai yake cewa lidhalika faqad zakartu li akhi al-mushari ilayhi khulasata hadha mu'tadiran. Sai yake cewa to saboda haka faqad zakartu li akhi al-mushari ilayhi, sai na shawarci wannan dan uwa wanda ya ce, wanda ai ya ce wani dan uwa ne ko da suke tare da shi, munasabar mutuwar ushe ne mai a rubuta littafi wanda yake da magana. Sai yake cewa sai na shawarce shi, na bashi wannan uzurin, na ce aikin nan fa aiki ne, aiki ne da ke buƙatar lokaci, da ke buƙatar haƙuri, da ke buƙatar kaza, da ke buƙatar kaza ko. Sai malai ya ce fa qabala uzuri, sai ya amshi uzurina, jazahullahu khairan, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Walakinahu ada yatlubu minni shuru'a fi hadha al-amal. Sai ce sannan hallau ne kuma bai gushe bai sake dawowa yana nema, yana tambaya ta ya wannan aikin, ya wannan aikin. Muna fahimta. Wa habbani alaihi, malam ya ce ya ƙara kwaɗaitar da ni, yake nuna mini kwaɗayin wannan aikin. Wa balaga fihi rajiyan minhu, ya ƙara kamar ya matsa wurin nuna min alkhairin da ke da kwai ciki na a rubuta wannan littafin. Malam ya ce khairin kathira, ya nuna min irin alkhairai da ke da kwai da dama da ke da kwai ciki in an rubuta, saboda yana kallon yadda mutane suka kauce suka bar bin shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ke cewa fastakhartullah, Allahu akbar, fastakhartullah ta'ala. Malam ya ce sai na nemi zaɓin Allah, wanka babtu ala dirasati, sai na dage, sai na rungumi karatu ga danganan kan wannan mas'ala, wal muraja'a da kuma muraja'a. Yace qurbati thalathata ashhur, malam ya ce tsawon watanni guda uku. A nan wurin akwai wani darasi wanda yake mai mahimmanci, shine yanzu dai ka kalla littafi ne aka nema ya rubuta, haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Da Allah rubutun littafi a zahiri alheri ne ko ba alheri ba ne? Alheri ne. Yace amma fastakhartullah, sai na yi istikhara, na nemi zaɓin Allah. Allahu akbar. Mu yanzu cewa kake ni kawai na sa alheri ne. Ko wannan istikhara ba ƙaramin mahimmanci ko matsayi ke gare ta cikin addinin mu ba. Hadisin Jabir ko yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata kama yu'allimuna sura. Yake cewa annan Muhammad sallallahu ya kasance yana koya musu istikhara kamar yadda yake koya musu mi, kamar yadda yake koya musu wata sura a cikin Alkur'ani. Yake ce musu iza hamma ahadukum, idan ɗayan ku yayi yunƙurin yin wani abu fa, ya tashi ya raka'a raka'a biyu, bayan ya yi raka'a biyu sai ya yi wannan du'a'ul istikhara. To a nan mutane da yawa sun ɗauka cewa ita wannan istikhara wani abu ne wanda zaka zuwa wani yama. Duk wanda ke yi ma wani istikhara hamoka ne. Mun gane, istikhara aiki ne wanda wani bai ma wani, aiki ne wanda kai ne ake buƙatar ka yi ma kanka. Ka ji an ce yana da istihara shi da carbi yake yi ko ƙasa yake yi ko kaza, duk masu irin wannan nau'in istihara boka ne. Sannan kai ma in ka tafi wurin su da niyyar su ma istihara, to ka san ka je wurin boka. Muna fahimta, ba wani mai istihara, kai ne zaka tsaya ka yi ma kanka. Ai ba wani abu ne ba mai wahala. Sannan malumai suka ce yana daga cikin abu mai mahimmanci kan istikhara shine zamana ka bar ma Allah zaɓi. Kaka ce to ni yanzu ina son in yi kaza kuma ina son in yi kaza, amma na fi son kaza. To kenan ai kaga ka zaɓan ma kanka, sai ka tayi ka yi ko. Amma in dai Allah za ka bar ma zaɓin, to ba a san ka ce kai ka fi son kaza. A'a, kamar yadda mutanenmu suke yi ko, in dai ga abin da yake so sai ce koma ba alheri ba ne, shi in ya samu wai sai ya roƙi Allah ya da mai abu alheri. Ai kaga kama kanka ma aiki bi ko, amma da ka roƙi alherin mana shi Allah ba ya sani ba. To sai yake cewa ya nemi zaɓin Allah. Dawal istikhara ai tana da cikin sunan Muslim ko, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka min qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka ta'lam wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam kaza na abun ko khairul li fi dini wa in kana menene zuwa can ƙarshen da yake cewa wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amr sharrun li fi dini wa kaza wa kaza. Ka roki Allah subhanahu wa ta'ala ya sauya ma abin da yayi wannan alkhairi. To kaga istikhara ba ƙaramin muhimmanci, cewa kake Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka ta'lam wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Allahu akbar. Wai Allah ina neman zaɓinka da ƙudurarka da ikonka, Allah kai kaɗai ne mai iko, Allah kai ka sani ni ban sani ba. Allah ina roƙonka daga wannan falalar taka wadda take mai girma wanda duk duniya ba mai irin ta Allah. Har in wannan abin alheri ne gare ni, ga rayuwata, ga addini na, ga ƴan uwana, ga kaza, Allah ka bani shi.
Kuma ciki cewa kake wa yassirhu li summa barik li fi, ka yassare mun shi sannan ka sa albarka a ciki. Wa in kunta ta'lam, ya Allah, da ilimin nan naka na gaibi da kaza da kaza ka har in wannan abin sharri ne gare ni, ga rayuwata, ga addini na, ga kaza ga kaza, Allah ka karkata wannan abin daga gare ni, kuma ka karkata ni daga gare shi, kuma shi ma ka karkatar da shi daga gare ni. Allah ka bani abin da ya yi shi alkhairi ta wani wuri ma inda ban yi tsammani ba. Sai ka bar mu Allah zabi. To mu da yana daga cikin cutar da aka muna, an ɗauka ma istikhara cewa wasu ne daga cikin mutane suke ta, ko ba haka nan ba ne ba? To kaga wannan yana nuna har yanzu da sauran mu mu dage, musamman ɓangaren mata fa. Wallahi da kwai matsala har yanzu da dama su suna zuwa ana musu istihara.
Cewa ake mai burin istihara ne.
Eh, istihara ba mai dubo yau duka ba su san su ne ba. Duka aiki ne na bokanci. A ce wani da birshi yake, wani da carbi yake, wani da ƙur'ani yake, dukkaninsu wallahi ba mashirita ne, ba mutanen kirki ba ne ba. Istikhara ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita kaɗai ce daidai, kuma kai ne zaka yi makanka. Muna fahimta ko? In aka yi istikhara insha Allahu ta'ala ba abin da zaka gani sai alheri. Saboda zaɓin Allah kai ne ma koko? Kai da kanka kace Allah kai ka sani ni ban sani ba, Allah kai ne masanin gaibi. Bahaushe ya ce ido baya gani abu mai kyau. Koko? Ido bai gani abu mai kyau. Irin samarin mu kawai ya ga wata yana so ai ai da shi. A'a, ai izihinta ma 57 saura uku ta sabka. Koko a nuna mishi kawai ya ce ai mai imani ce. Ai ai da shi. Sai ya je ta fara ta nuna mishi a sai izin na 57 da ya gani, to ta wurin tana da 177 na shegantaka. Sai ya fara. Amma in ka nemi zaɓin Allah fa, kuma istikhara abu ne wanda in aka yi ta ba wani mahulki ba za kai a ce a cikin mahulki an nuna ma kaza ne, a'a, ba wani abu, kawai dai kana jin Allah ne zai nashi aikin. Za ka ga abin nan in nema ne kai, in baka samu ba za ka ga abin ya kubce ma, kuma hankalinka kwance, baka ji wani damuwa ba. Duk damuwar da kake da ita a da kan abin ka ji ka samu saukin. In kuma alheri ne duk a taru sai Allah ya kawo wata hanya mafi sauƙi ya mallaka ma abin ta yadda kowa zai mamaki. To ai zaɓin shi kana yi ba koko? To amma in baka nemi zaɓin Allah ba, ka je ka ba wani ƙato kuɗin ka ya cinye da sunan zai ma isahara, ya je ya gano ma abin da ya ƙarya ce, me ake gani? Sai dai in ƙasa ya buga koko. Wasu carbi ne ake jawai in aka kilga. Mu lokacin da muna yara akwai saharar da aka koya mana, Allah, annabi, shaiɗan. Kun gane? Carbi uku in ka ja Allah, annabi, shaiɗan. To yanzu in ka zo kan lamarin, in ya tsawo kan carbin ƙarshe ne ya zama shaiɗan ko menene, to kenan abin da ta ƙur'ani. Da ta ƙur'ani wadda kawai sai ka buɗa ayar da a ce kana buɗa ayar, in har yanzu cikin manya-manyan mutane akwai masu aiki da wannan, bokayensu suke ba su ƙur'ani. Ko shawara ka mai sai ka ga ya koma yana buɗe alƙur'ani ƙarami sai ya gani inda ayar da ya kai kan shi gare ta. To in ayar tana magana kan alheri kenan abin alheri ne, in ayar tana magana kan shari kenan abin ba alheri ba ne ba. Da kuma wanda ake a ce a ɗaga carbi haka a ce ka ɗauko, inda ka ɗauko wanda ka ɗaukan sai a riƙe shi sai a rinƙa ja Allah, annabi, shaiɗan. Inda aka tsaya inda ka riƙon to kenan kada a shiga wani karatu. A to wani nau'i ne na canhi. Akwai da dama wadda ake, akwai wadda ake sawa ma da wuka ana yi. Kai wallahi Allah ka shirya da mu. To duk ita ce mutane suka iya, musu iya ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai malam ya ce fastakhartullah, to sai na nemi zaɓin Allah, wanka babtu ala dirasatin, sai na dage da karatuwar muraja'a da muraja'a qurbati thalathata ashhur, tsawon watanni guda uku. Sai yake cewa a'malu fiha laylan naharan, ya ce ina aiki dare da rana tsawon wata uku ha. Mala yake cewa illa ma la budda minhu min al'amal fi mihnati, sai kuma abin da ya kasance babu makawa a gare shi na aikin da zani in samu abinci, wa nawmul ladhi la ghina anhu li rahati jismi, Da kuma kwana wanda yake ba makawa gare shi. Saboda mi? Malam ya ce saboda lahiyar jikina, saboda zai yi wahala mutum ya yi kwanakai bai yi kwana ba kuma ya ji shi ne lahiya lau ko? Sai ke cewa hatta tamakkantu min idadi hadha alkitab allazi bayna yaday alqari alkarim. Malam ya ce har sai da dai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ni na shirya wannan littafi wanda yake yanzu hannunka kai dan uwa mai karatu kuma mai karamci. A nan ma kaga malam yayi wata magana wadda take mai mahimmanci ƙwarai, sai yake cewa illa ma la bidda minhu min al'amal, sai ce sai wanda ba makawa daga cikin shi na aiki. Wani aiki? Malam ya ce fi mihinati, aikin da yake dan nema abinci. Kaga wannan ke nuna kan malami ya zauna bai da aiki, ko ba haka nan ba? Dan kana malami kaka zauna baka da sana'a. Kai Ustaz shikenan kullum kana bakin masallaci kana jiran wa kawo sadaka kunu a baka, me zai hana arena ka? To gashi dai kana ga babban malamin hadisin duniya, alheri ne gashi yana yake cewa tsawon wata 3 yayi dare da rana yana wannan aikin, ba abin da ke hana shi wannan aikin sai ɗan lokaci kaɗan da ya hidda wanda yake zuwa nema abinci. To ka zauna kai baka da sana'a, kai da ko littafin baka karance ba balle ka hardace, balle a yi tsammanin ka zo da wanda ya yi shi. Koko kan malami ya zamana malamin gwamnati ko malamin tsubu ko malamin masu kuɗi, shi kawai aikin shi kenan yin addu'a. Koko ba haka nan ba ne, shi kwangila ce. To in aka yi addu'a ba ta yi resir ba, dan me ba ku koma su biya ku kuɗin ku? A to in ka biya malami ka ce ga buƙata ka yi ma addu'a ba ta biya ba, ai shinga kuka yi ko? Ya ce sai an siyo kaza, sai an siyo kaza, ba ta yi resir ba sai ka biya, ai kwantara muka yi ko? Allah shirye da mu. To wannan yana daga cikin abin da ya janyo ma addini kaskanci da malumai suka zauna ba su da sana'a. Ba su da sana'a, suna zamne. Shi kullum yana bakin makaranta ko yana bakin masallaci, bai da aikin yi. Jira yake a kawo kuɗi a yi addu'a ko a hidda zakka a bashi. To wace irin mutuwar zuciya yanzu wa zai fata ya zama kamar ka? Wa zai fata ɗin shi ya zama na kamar ka? To kai kuma kai kana wakilta addini. Ko ba haka ba? Kenan malumai dole yau ka kalla annabawa ma. Annabi Zakariya me aikin shi? Ha? Annabi Zakariya menene aikin shi?
Sarrafa ƙarfe.
Bai ji ba.
Sarrafa ƙarfe.
A annabi Zakariya kafinta ne. Kwarai da gaske. Annabi Dawudu ha shine mai sarrafa ƙarfe. To kalli in annabawa suna zuwa neman sana'a, to kai ga kai shikenan kai malami kuma sai ka zauna baka da sana'a. Koko kalli annabi Muhammad sallam da kanshi kiwo yake, har Yahuda suke cewa wai mali hadar rasul ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Kai shikenan ga Ustaz, duk mutane sun kwashe girman kai sun zuba masu addini, shi bai iya daga shago kasuwa, ko ba haka nan ba ne? In soyayya gaskiya ce ya daga shagon duk in za ku sai ku zo wurin shi ku sai mana. To amma shikenan sai ya zama mai kadago mai dala 10 mai dala 20 ku zo gashi. To gobe wata gaskiya ta haɗu ba ta haɗuwa. Kalli sahabban nan duk ma'aikata ne. Kalli Umar bai yarda da neman, bai yi wasa da neman abinci, ya ke yi makwabcin shi ɗaya ya zauna shi gobe ya tafi. Haka suke ko ba haka nan ba ne ba? Kalla Abubakar shugabancin duniya aka bashi, sahiya ta ya ce zai tafi a kasuwa neman kuɗi, aka ce kai shugaban musulmi baki ɗaya. To malumai sun yi wasa da wannan damai, da damar su ba su neman kuɗi ba dan yanzu ba ma da aka samu malaman sunna wasu su sun fara wayewa suna neman sana'a suna aiki suna, amma haka ne da can kakannin na malamai haka suke zamne, ko ba haka nan ba ne? Sai abin da ka kawo musu to ba dole a yi halitta ma kuma abin da kake so ba, tunda shi ma kana halitta mai abin da yake so. Allah ya shirye da mu. To ka gani malam ya ce sai abin da yake ba makawa na aikin shi, shi ma gyaran agogo yake, gyaran mantur yake. Kaga wannan ke nuna kuma kakkare na aiki, kai dai ka nemi taimakon Allah, kai ta'adda Allah ya sa albarka cikin lamarin. Ko ba haka nan ba ne ba? Ba tarin kuɗi ba ne ba Ke sa mutum ya yi rayuwa mai daɗi. Ba tarin kuɗi ba ne ake ce ma arziki. Annabi ya ce laysa ghina bi kasratil mal, ba wai kuɗi ba ne, ba arziki ba ne tarin dukiya. Me ake ce ma arziki? Sai ya ce wadatar zuci. Malam ya yayin lokacin da in yayi ta aikin, ya ce akwai lokacin da kwana 5, mu yanzu ba kwana 5 ake ana aiki ba, to shi kwana 5 na karatu ne. Kwana biyun nan zai zuwa ne ya ɗan nemo abin da zai yi wurin aikin shi, je ya ɗan gyare-gyaren da za a yi, sai a siyo ɗan garin rogo da ɗan sukari a shige maktaba a yi ta karatu. Za a nemo garin rogo da sukari na kwanakin nan da za a zamna ana karatu. A? Mu yanzu da ragaye ne sai yan kaɗan daga cikin mu. Koko, mu yanzu a ganka a ce kwana 5 ka shige baka da aiki sai karatu addini, sai kwana 2 ne za ka hitawa ka je ɗan neman abincin da za ka ci. Wallahi je an je shi. To gani za a yi ka haukace. To kai ka dage kawai baka da aiki sai ka, amma yanzu da Allah abin da suka yi bai amfani al'umma ba, kuma ƙarshe sai da Allah ya azurta su irin arzikin da baka tsammani. Kuɗaɗe malam wanda ba su jin kira. Sai a zo a ciko abubuwa da kuɗaɗe, manata mazan da kuɗi. To me za a yi da su? Sai ce ma ɗaliban shi ga su nan kuke so ku ɗauka ku tai ku. Ai wa may yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuqhu min haythu. To amma ya wahala. Ka saurari ɗaliban shi za ka yi sun ce wani bi in suka zo a cikin wahalar gidan shi ake karatun, hayaki ma, kalli bature ne, hayaki wani bi in matar shi ta ɗora abinci hayaki sai ya cika gidan, sai sun yi ta hayakin ya ɗan rage a dawo. Ha? Sani ya ce haba malam. Amma sun ma al'umma hidima. To shine almuhim. Sun taimaki addini. Sai da malamai suka kai da kansu sun sallama wannan zamanin mai kusanto da sunna annabi Muhammad sallama a hannayen mutane shine Albani. Zai wahala ka je juma'a a mambalin juma'a har malamin ya ida huɗu ba baka ji ya ce Albani ba. Zai wahala ko? To ganin ka haka ne kawai aka riƙa kiran sunan shi. Kai a kira na baban kuma ba za ka ba. Gaskiya kai. A ai yanzu har su wancan in sun sallama ba yadda za su yi. Dole sun sallama. An yi adawai, an yi zagi, an yi cin mutunci, an ce bai da malami, an ce to kai ina aikin da malamin naka yi ba kai ba, kai da kake da malamin. Baka kawo irin shi ba. Wasu su ce bature ne. An yi ta aibata shi da irin wannan abubuwan ha. Sai ce to kai ba haushe ne, shi bature ne ko? To sai me, dukan ku yaren ku ne ba guda ba. Gwada mana kai da aka haife ka cikin musulunci kai, balle shi ma har kakannin kakannin shi musulmai ne. Ka san a lokacin saboda jahilcin mutanen mu ya kai baka ji fanta yana ba labarin sun zo juma'a shi da wani ya ji ana huɗuba da turanci ya zabura ya ɗauke tafin shi ya ce addini ya lalace, huɗuba da turanci. Ka san shi ba haushe hudi bai ke addini kawai lokacin da na Hausawa ne, in ya gaba gwari yana sallah sai ya ce akwai ranar da ya musulunta, shi ni bai ke annabin ma nasu ne. Allah ya shirye da mu. Malam ya ce wa nawmul ladhi la ghina anhu li rahati jismi, sai kuma kwana wanda yake ba makawa daga gare shi, dole sai mutum ya kwanta, ba irin kwana irin namu ba wanda in ka kwanta sai ka tashi ko sai an tada ka. Ya tsaya. Wanda in ka kwanta kwanan sai an tada ka. A'a, kwana ne wanda kawai ƙwaƙwalwa take buƙata na ɗan lokaci wanda sai an yi a tashi a ci gaba da aiki. Sai yake cewa hatta tamakkantu min i'dadi hadha alkitab, har sai da Allah ya taimake shi ya kammala wannan littafi alladhi bayna yaday alqari alkarim, wanda yake hannunka kai dan uwa mai karamci. Sai mala yake cewa wa laqad kana yatatallabu min alwaqti akthar mimma qaddara lahu. Mala ya ce kuma wannan littafin Ai can ya ce wata 3 ko, sai ce ya ne ya ɗauki lokaci saman irin lokacin da ni na ƙaddara zai irin lokacin da na bashi. Yake cewa laula anna qitman kabiran min masailihi wa ahadithihi qad kana muhaqqiqan indi fi ba'di tasanifi. Yake cewa kuma duk da haka akwai wani tarin ɓangare mai yawa min masailihi na wanda suka shahi mas'alolin jana'iza wa ahadithihi da hadisai wanda suke magana kan jana'iza, qad kana muhaqqiqan indi, malai ce na yi tahqiqin su, shine yayi takhrijin su indi a wurina fi ba'di tasanifi a cikin wasu littattafai na. Muna fahimta? To wai yanzu kaddara da bai wannan ba ya ajewa kenan, aikin aiki ne koko? Shine abin da Bahaushe ke cewa yaro nemi kuɗi ta abin siye bai zo ba. Eh mana, ya kamata mu rinƙa karatu. Wata rana daga an ce unguwarku ka zo ka ba da sallah, sai ka shiga gaba sai a ji ashe kai shehi ne, ba ka gaya mana muna kallon ka ɗan boko ne sai turanci. Eh mana koko sai ya ji shi da bai boko ba kuma ka yi shi addinin, kaga shi ya yi asara gobe da gobe ya tara. To wannan yana nuna mana yana da kyau mu rinƙa karatu, musamman ga malamai su rinƙa bincike da dama, suna tattarawa suna ajewa. Daga an ce mas'ala kaza deja ya taɓa bincike kanta, kawai ƙura zai ɗaukar waya kakkaɓe ya ce to ga ta bayanin, ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza. Shi yasa aka ce shi yana kwana 2 ne a neman tuwo, kwana 5 a makaranta. To mu yanzu ha kwana bin a makaranta ya gagara. Kwana bin a makaranta ya gagara. Koko na mala ya ce lundi école, mardi école, mercredi école, jeudi école, vendredi école, ya ce samedi école. Dimanche ma ce sai a samu wani ɗan rashin kunya mushe ya tankiyo ce ko da ratarafa shi. Ka dai ga da ciya da to wani lokaci kai ka tafi makaranta babu. Ai shi yasa yana daga cikin yaƙin da ake mana kenan, yara da sun taso babu addini. Allah ya shiryar da mu. Sai yake cewa walizalika tarani uhila alaiha fi ba'di mawatin minhu. Yake cewa saboda haka zaka gani a cikin littafin na wani wuri sai in yi ishara in ce ka diba littafi kaza na yi ta haƙiƙin wannan hadisin, ka diba littafi kaza na yi bayanin wannan mas'ala. Saboda mi? Yace ya tattara su ne daman ya aishi. Sai yake cewa walaqad hawaltu an astaqsiya fihi kulli ma lahu alaqatun bi mawdu'ihi min al-masail allati laha dalilun min al-kitabi wa sunnah. Mala ya ce walaqad hawaltu, na yi iya ƙoƙari na an astaqsiya fihi kulli ma lahu alaqatun bi mawdu'ihi, in tattaro duk wani abu wanda yake da alaka da abin da ya shahi jana'iza a cikin musulunci, na mas'aloli ne, na hadisai ne, dalilai. Yake cewa dalilun min alkitabi wa sunna, wanda ke da kwai dalilai a kansu. Muna fahimta? Wannan ke nuna ma ya dage ya jajirce ƙwarai kan wannan aikin, ba aiki ba ne irin haka. Mun gane ko? Yake cewa wa aradtu amma kana mustanidahu mujarradar ra'ayi. Mala ya ce sannan na kau da kai baki ɗaya daga dukkan abin da ya shahi ra'ayi ne tsagwaron shi kawai. A ai daman can ya ce babu wani magana al'ada ko tasirantuwa ga wani mazhabi ko, kawai zai zo da abin da dalili ne ya tabbata a kan shi. To shine ya ce na kau da kai daga duk wani ra'ayi da ka sani, in dai ra'ayi ne tsagwaron shi. Misali sai ka ce ma mutum ga yadda shiriyar manzo Allah take, sai ce su aha mazhaba su kaza ne, koko mu al'adar mu kaza ne, a'a ko haka na ga malaman mu suna yi, a'a ya ce din na kau da kai daga dukkan irin abubuwan da babu dalili a kansu. Yake cewa li'anna al-mawdu'a ta'abbudiyyu mahdun, ya ce saboda wannan wuri ne wanda ya shahi na tsantsai bauta Allah ne kawai. Ai harkar jana'iza ibada ce ko, kenan ba ta buƙata a sanyo ra'ayi. Muna fahimta ko? Sai ce la majala lil qiyas fihi, kenan ba wani abin da ya ka ba a kawo wani kiyasi a ce a sai kawai abin da ke da kwai dalili akan shi. Ce illa ma la bidda minhu min al qiyas al jali, sai abin da babu makawa na kiyasi wanda yake kiyasi ne mai dalili, shi wannan za a iya kawo shi. Amma duk abin da babu dalili san rai ne tsagwaron shi, mala ya ce babu shi. Kuna fahimta ko?
Sai ke cewa wa aratu fi awwalihi ba'da al-fusul wal masail allati la tuzkaru 'adatan fi bab al-janaza. Mala yake cewa sannan wa auratu na yi ƙoƙarin kawowa fi awwalihi a harko wannan littafi ba'da al-fusul wal masail, na kawo wasu fasallika wanda suke tattauna mas'aloli allati la tuzkaru 'adatan, ya ce wanda ba a ma saba ambatar su ba fi babul janaza, a cikin babi wanda yake magana harkar jana'iza, min amati kutubul fiqh, na daga littattafan fiqh gaba ɗaya. Kana ji wani abu ko gane ba? Wai ya kawo wasu fasaloli, ya daga wasu babobi a cikin wannan littafi wanda ya ce malaman fiqh ba su saba ambata su ba a cikin littattafan su kaf. Ha? Yake cewa mislul wasiya, ya ce yanzu ka ɗauki misali wasiya, ka ɗauki duk littattafan fiqh da kake kaje sun yi maganar wasiya ko sun ɗaga babi, wa alamatul husnul khatima, da kuma alamomi na cika wani yayi kyakkyawan ƙarshe, wa nahwi zalika, mala ya ce da makamantan wannan, wa ba'duhu, da ma wa'ansun su, qad la yuzkar fiha aslun, wanda ba ma su ambata asalin su, mislu fasul khamis, ya kawo misali fasali na biyar da na takwas da na tara, wa mas'alat 30 da mas'ala na 30, wal faqratu jim wa dal, da kuma safha na takarda na jim da dal, wa min al masail, da kuma mas'ala na 77, mas'ala da kuma wasu mas'aloli na 98 da 99 da 105 da 107 da 113 da 125, da kuma takarda na bakwai, da kuma mas'ala na 128, ma ahammiyatuha, tare da muhimmancinsu, wa kasarat ibtila'in nasi biha, da kuma yadda mutane suka jarabtu da wannan abubuwan, wa tawatur ahadith fiha, da kuma yadda ke da koyi hadisai da yawa tabbatattu, wa faqarati ashara, da kuma faqara na 10, minha, na daga ciki abubuwan da malam ya kawo. Kenan wannan za mu in muka shiga yanzu misali, ka juya littafi, juya takarda, kana juya takarda in ka diba nan zaka ga ya sa lamba ta nawa? Ta ɗaya ko? Sai ce ma yajibu al marid. To shine wannan masaloli da muka yi ta zana lambobi cikin su. Kenan yanzu ga littafin hannunka, kai ma in ka so kana iya tahiya ka duba. Allah ya sa mu dace. Sai yake cewa wastahwaitu tartibuhu min alwaqi, ya ce sai kuma na huskanci tsatsara shi daga abubuwa wanda suke tun ma kahin mutuwa. Muna fahimta? Faftahtuhu bi faslin, sai na buɗe da fasali na farko. Kenan abin da yake ni sai ya fuskanci littafi, ai an ce shirya bayani kan ladubban jana'iza ko? To sai shirya bayanai wanda tun ma kahin mutuwa, ana gab da mutuwa, ana sama hanya, menene ya kamata a yi kimci, a yi tanadi. Sai yake cewa na farko sai yasa ma yajibu al marid, abubuwan da ya zama na dole ga mara lahiya, min rida bi qada'i wa sabr, na yarda da kaddara Allah subhanahu wata'ala, da kuma haƙuri alal qadar, kan wannan kaddarawa, kan wannan jarabawa da Allah subhanahu wata'ala ya dora mai, wa tarkat tamannil maut, da kuma barin gurin mutuwa, wa za'il huquq, da kuma mai da haƙoƙi, wal wasiyatu wal ishhadu alaiha, da kuma wasiya da kuma kawai shaida akan wasiyi. Malam ya ce kenan yanzu nan ai in mutum bai mutu ba nan wurin ko yayi magana kan ma yajibu al marid, abin da ya wajaba akan mara lahiya. Na farko sai ya ce minan rida bil qada'i was sabr alal qadr, mara lahiya yayi yarda da cewa wannan rashin lahiya jarrabawa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan bayan ya yarda fa, to sai yayi haƙuri kuma. Sannan ya bar gurace-gurace na mutuwa. Wani in ciwo na cin shi ko in bala'i ya mai yawa a rayuwa sai ya riƙa fatan mutuwa. A'a, ba daidai ba ne. Annabi ya hana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma ya maida wa da'il huquq, ya maida haƙoƙin mutane. In kana kwanciyar rashin lahiya, duk wanda ka san ka ci mutuncin shi ko ka ci kuɗin shi ko ka ci haƙƙin shi, to ka yi ƙoƙari ka maida. Eh, in akwai bashi to ka yi ƙoƙari ka yi bayani. Wane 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 na ci, wane da Allah ka yaye mun nama kaza, wane kai mun kaza, wane kai mun wane duka. Wala wasiya, sannan kuma da yin wasiya. Muna fahimta?
Wal ishhadu alaiha, da kuma in kai wasiyya shine shaida. Ga wasiyya kuma ga shaidu wanda sun shaida wannan wasiyya kace. Muna fahimta? Mala ya ce thumma thaniya, na biyu, talqinul muhtadir, shine alaƙanama wanda mutuwa ta zo mishi. Muna fahimta? Shi dan malatan da ke kwance ai bai mutu ba yanzu dai ko? To sai alaƙana mishi, mi za a laƙana mishi? Shine la ilaha illallah. Sai yake cewa wa ma ala man hadarahu min at-talqin, da kuma wanda suke jinyan mara lahiya. Muna fahimta? Abubuwan da ya kamata su yi lokacin da suke ganin kamar mutuwa ta halarto mishi, me ya kamata su yi? Sai ce min at-talqin, na su laƙana mishi, wa amrihi bi shahada, da kuma umarnin shi. Kenan su rinka cewa wane ce la ilaha illallah. Muna fahimta? Ba a yi ta kuka ba ko a yi ta wayo mun shiga uku mun lalace, inna lillahi wa inna a'a. Shi yasa jinya, kamar yadda na ce muku, ba kowa ke yi ba, sai jajirtaccen mutum. Daga kaga rayuwar mutum, wani ce la ilaha illallah yana yi, in ma dai bai mutu ba ai ba a faɗi ba koko. Sai dai in ba da imani ya halka ya cewa bai sani ba, a shi jira ake ta yi koko ba haka ba. To kenan ba gayi ba ake, a'a, in ma ka gayi cewa na gayi na ce la ilaha illallah. Malumai suka ce ko da kuwa abin da ka gan ya maimaita to an ci nasara. Almuhimmi abin da ake so shine zamana ƙarshen magana shi ta duniya shine la ilaha illallah. In ciwo na cin shi kace wane ce la ilaha illallah, ya ce wane ce la ilaha illallah, ba shikenan ba. Koko Allah ya sa mu cika da imani. Mala ya ce thumma salisa, na biyu, ma alal hadirina ba'da mautihi. To gashi mutanen naku ya mutu, abu na farko ga wanda suke nan tare da shi menene ya kamata su yi mishi? Yace min qabdi ainihi, na su like idanuwan shi, saboda rai in ya hita ido yana bin shi. Muna fahimta? To kenan abu na farko ga abin da ya kamata ka yi in mutum ya mutu, ba hita za ka yi kai ta ihu kana ta wayyo ka shiga uku ka lalace, a'a, za ka yi ƙoƙarin liƙe mishi idanuwa, wa du'a lahu, da kuma yi mishi addu'a, wa taqtiyatihi, da kuma liƙe mishi huska. Muna fahimta? Wa ta'jili bi tajhizihi, sannan da kuma gaggauta kimtsa shi. Muna fahimta? Malam alƙali ya ce wannan zamanin da Allah ya mutu yau ta bar saurin kai shi. Ya ce wasu da yawa cikin kabari suke yi da mutuwa. To in an tabbatar mutum ya mutu, shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine a gaggauta kai shi. Muna fahimta? Sai yake cewa wal mubadarati liqada'i dainihi, sannan kuma a gaggauta biya mai bashi. Kan ma ku yarda ku binne mutum ba ku biya mishi bashi ba, kawai ku gaggauta bakin da aka ce naku ya mutu, a to wasu su shiga kimce-kimcen ya za a yi daidaita shi a kai shi gidan shi na gaskiya, tunda ya bar gidan ƙarya koko. Sannan wasu kuma su je su yi ƙoƙarin ya za a yi su biya mishi bashi. Wannan abu ne wanda magada suke wasa da shi. Wallahi magada da dama suna wasa da bashin mamatansu. Kun ci amanarsu, wallahi kun ci amanarsu. Wasu ma za ka ga su suka nemi dukiye, a cikin dukiyarsu wai a biya musu bashi, ana ta wallahi tallahi. Ka ga yara suna ta gama huska kamar su suka nema. To bashin nan in mutum ya mutu yana daga cikin abin da ke hana mutum shiga aljanna. Ko a Ka'aba ka mutu kuma ka yi shahada a can, in dai akwai bashi a kanka ba ka shiga aljanna, sai an biya wannan bashin. Shi yasa annabi yana addu'a Allah ya raba shi da bashi. Bashi bai ba, shine zai sa mutum ƙarya, shi zai sa a hana ka bin hanyar nan, ko ba haka nan ba, saboda ana binka daga ka tuno sai gaban ka faɗi dam, sai ka sauya hanya. Kana haɗuwa da mutum ka fara yan soshe soshe, eh to wancan satin na yi ta ƙoƙarin mu haɗu, sai dai ka yi ƙarya baka shirya ba, ko ba haka nan ba ne ba. Sannan akwai wasu abu da mutane suke yi, in mutum ya mutu in ka san baka yahe mai ba, kawai ka ce baka yahe ba, a biya ka haƙƙinka. Kawai sai su ce a to tunda ya mutu ya zani, baka yahe ba.
Me ake ce mai yahewa? Shikenan an wuce wurin, ka kau da kai daga wannan, ka yahe mai har ga Allah. To mahi yawanci mutanen ba yahewa bace suke, sai su ce tunda ya mutu ba komai, kuma su je can su yi ta jini ne, ai wani da bashi na ma ya mutu. To kaga yanzu wannan kai ka cuci kanka da kanka, ya rage naka, ka yi asara 10 da gomiya tara, ba a biya ka kuɗin naka ba, kuma kai baka samu ladan yahewa da kai ba, saboda baka yahen ba, ka dai gai ne a bakin ka ka yahe. Allah ya shirye da mu. Shi yasa kuma mu kiyaye cin bashi in ba ya zama na dole ba. In dai ba bashi ya zama na dole ba, kan abubuwa na rayuwar jin daɗi kawai ka kiyaye cin bashi. Sai abin da yake ba makawa, tunda Annabi sallam da kanshi ma da ya mutu ana bin shi bashi. Abin da ba makawa kanshi kana iya cin bashi. A farkon musulunci in mutum ya mutu ana bin shi bashi ba a mai sallah. Annabi cewa ke sallu ala sahibikum, ku yi ma dan uwanku sallah. Za mu zo nan mu ji wata rana Annabi sallam zai yi mamaci sallah, aka ce akwai bashi akan shi, a ce Rasulullah akwai, ana bin shi dinari 2, kamar ka ce misali jika 2. Annabi yayi baya ya ce to wani ya mai sallah. Sai da Abu Sa'id al-Khudri ya ce ya Rasulullah ad-dinarani alayya, bashin ya dawo kaina. Sannan Annabi ya shiga yayi sallah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace yana haɗuwa da Annabi bayan sun gaisa, Annabi cewa yake shin ka biya bashin nan ko baka biya ba? To mu yanzu saboda bushewar zuciya mutum zai ci bashi da gangan, zai ci kuma bai da niyyar biya. Ko ba haka nan ba ne ba? Kai wani saboda rashin imani sai ya ci bashi, wai kuma ya je ya kai ka wurin boka a liƙe ma baki ko a ma wani sihiri. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Malam wata zuciya, haba malam, kai ko Fir'auna ya wanga aikin. Ka zo ka lallaɓi mutum dukiyar shi ya baka bashi, wai kuma yanzu baka biya shi ba kuma kake neman ka illatar da rayuwar shi. Haka mutanen mu wallahi da dama haka. Akwai wani ma'aikacin banki da suka je suka ci bashi wurin shi, suka je suka mai asiri. Yanzu asirin da ya zo sai ya paralizan shi. Sai aka ce tension ABC ake cewa ko an kai zai ko bakin ABC aka tsaya. Yanzu wani iko Allah ana ta neman magani dai, sai ya kawo an ce kasan mutanen musuma sai sun je likita sun kasa, sai a ce to bari a zo wannan a gwada. Shi ba su yarda ba yana yi, a dai gwada, amma wancan sun yarda yana yi na likita, a can suna da garanti, nan gwada ce ake yi. Ko da aka zo malam ya diba ce nan ya kamata a yi tiritan shi, ko da ya zo ana mai ruƙuya kawai aljanu suka fara magana. Wallahi wanda suka je suka amshi bashin su ne suka je. Kuma asiri dama yana zauwa da akasi, musamman asirin su sihirul mahabba ya fi kowane asiri zauwa da akasi. Za a iya ma asiri don a sa ma san abu, in ya zo sai ya zo ma da wata cuta, ko ya sa ka ƙi abin, ko ya haukata ka, duka yana zawa da akasi. To yanzu su da suka je asirin da suka yi a liƙe mishi baki ne, to asirin sai ya zo da akasi, sai ya paralizan shi. Ai akwai mutane biya wanda suna kwance wataƙila cutar nan tasu ba wannan bace ba. Kai mallam Allah ka shirye da mu. Zuciyoyin mutane sun bushe. Kaga daɗin musulunci, Annabi ya ce duk wanda ya ci bashi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake da niyyar biya, yake ƙoƙarin ya biya, yake ƙoƙarin ya biya, har ya mutu kuma bai da halin wannan biyan bashi, Annabi ya ce bashin ya dawo kaina. Allahu akbar. Ka haka je ka ringimo. Kawo wani yanzu ya fara nazari. Kenan kai baka da niyyar biya da ba ko? Sharaɗin shi ne daman sai in kana da niyyar biya. Ko ba haka nan ba ne ba? Kuma kaka je ka ɗauko bashin da kai da kanka ka san a yanzu baka da halin biyan shi. Kuma duka wannan bashi na halaka ake magana, ba na banki ba ba mai antere ba, a'a, bashi na halak. Wanda ya je ɗauko mai antere can ya je tar da Allah.
Ma ya baka maki a karan kalla ya ɗauki kasada.
Ban ji ba.
Wanda ma ya ba ka da abin biyan mutum ka ɗauko rubutun bai.
Gaskiya. To sai bashi na larura. Misali magidanci ya ce an ce magidanci Wanda bai da hali ana bin shi bashin shinkafa ko bashi wani abu, kowa ya sa abu ne wanda zai iya abu kowa gare shi, ko ba haka nan ba ne ba? Annabi sallam da ya mutu sirken shi yana wurin wanda ma ba musulmi ba, ana bin bashin abinci da aka amsa. Kai, Allah ka sa mu cika da imani. A? Kai, subhanallah. To mu matsalar da ke da kwai, mutane ke cin bashin kuma ba su da niyyar biya. To ɗan uwanku na mutuwa, ku gaggauta biya mai bashi. Kai kuma in ka sa akwai bashin mutane, ka yi ƙoƙari ka yi tanada abin biyan su. Ka je ka amshi bashin mutane ka yi ta shagali, ko ba haka nan ba ne ba? Ka ce ka amshi bashi don ka ci zabi ko don ka sayi mota, in ba ya zama mota ta zama na larura ba ce ba gare ka, ko amma kawai saboda more rayuwa, ko mutum ya ci bashi ya ce sai ya tada itash, koko duka akwai sai yan rigingimin nan. Ai akwai wata mace da tana tambaya wai yanzu wai ta ji wa'azi, wai mijinta yasa ta je ta ciwo bashin banki, ita ma'aikaciya, yanzu dai an cinye kuɗin kuma ya barta da bashi ya ma sake ta. Ce inna haza kana laki jaza'a. Koko can da soyayya tana iba ki bakin mu doka Allah kika yi ba, sai yanzu da kika fara amsa sakamako sai ki ga sannan ki fara. Sai malam yake cewa rabi'an na huɗu, ma yajuzu lil hadirina wa ghairuhum. To sai abubuwan da suke wanda suke tare da wannan bawan Allah da ya rasu da kuma wa'ansunsu, su kuma menene ya halitta gare su? Malam ya ce min kashfil wajh, ya halitta in ka zo ka tar da wani ɗan uwanka da ka sani ko wani naka kaza da ya mutu, ya halitta ka ɗaga abin nan da aka liƙe huskar shi ka kalli huskar shi. Muna fahimta? Wa taqbilihi, da kuma sumbatar shi, wal buka alaihi, da kuma yi mishi kuka. Ba irin kuka ba wancan fa, a kuka wanda yake ɗauke da hawaye da sauransu dai. Muna fahimta ko? Kenan ya halitta in mutum ya mutu in ka zo ganin shi ka ɗaga huskar shi ka gani, ya halitta ka sumbace shi, kuma ya halitta ka yi hawaye, ka yi kuka na ka rasa ɗan uwanka. Sai malam yake cewa sannan na biyar, ma yajibu alal aqarib, abubuwan da suka zamana wajibi alal aqaribul mayyit na wanda ɗan uwansa ya mutu kenan, abubuwan da ya zamana dole gare su. Sai ce mina sabar, na daga haƙuri. Muna fahimta? Shi yasa kaga daga ka zo amma ana gaiso mutuwa sai ana baka haƙuri, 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 saboda akwai ciwo. Ka rasa mamaka, ka rasa babanka, ka rasa matarka, ka rasa ɗanka, ka rasa abokinka, ka rasa ɗan uwanka, akwai ciwo. Sai a yi ta baka haƙuri, a yi ta baka haƙuri. Muna fahimta ko? Warida bil qadar, sannan kuma su yarda da cewa wannan mutuwa ƙaddara ce da Allah ya ɗora kan kowa, shi tashi ta zo. Kasu ce a'a su wane ne, a'a dama an ce kaza, a'a lokaci yayi. Shi lokacin da in yayi ba wani abu da ya isa ya tarbe shi. Duk abin da ka gani sila ne kawai. Ko guba aka ba mutum ya ci, in kwanan shi bai kare ba wallahi bai mutuwa, sai dai ya wahala. Ko ba haka nan ba ne ba? Ko bindiga aka sama aka ma halbi takwas, in kwanan ka ba su kare ba wallahi sai dai ka wahala, sai ka rayu. Ko ba ku ji kalamar Zakzaky ba? Ba ku ji ce kartushi ya yi takwas da aka hiddo cikin idon shi ko menene ko cikin kan shi? Allah ya samu cika da imani. Wal istirja, da kuma faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bakin da aka ce wani ya mutu sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna fahimta? Da kuma muna yanzu daga ai mutuwa me ake gai?
Wallo Allah.
Wayyo Allah. Ko ba haka nan ba ne ba?
An mutu an lalace.
An mutu an lalace. Sai a ce to ka rubuta ka mutu ka lalace, ba shikenan ba? Ha? Al'ummar mu sun jahilci sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai mala yake cewa sadisan ma ya harimu alaihim, abubuwan da ya haramta a gare shi.
Yawwa.
Sai kimtsa ai kamar mace ga mijinta haka. Shikenan ko? Sai yake cewa ma ya harimu alaihim, abubuwan da ya haramta gare su, Min an-nahiyati wa darb al-khudud wa shaqq al-juyub wa ghairi dhalika. Da wannan ai mun karanta su can baya ko, abubuwan da ya haramta gare su su yi nami annahiya, wannan kukan da ake cewa wayyo mun shiga uku ai mun yi shi ko, wa darbil khudud da kuma bugun jikinsu, wa shaqqi juyub da kuma su rinka keta tawahin da ke ga jikinsu da sauransu, kan na'i al manabir da kuma irin shelallakin nan da ake canda na mutuwa, duka wannan ya haramta a rinka yin su. Kamar mu yanzu nan sai ka ji ai a gidan rediyo ko a ce Alhaji wane shekarar shi 180 yana da jikoki 70,000. Shirme ne kawai, yana da ɗiya 150, to sai aka yi mi? Ina yake yanzu? Ba ya mutu ba, ba abin da yake so sai addu'a. Ba a shela, kawai abin da ya halitta a yi shine a ce ana jana'izar wani lokaci kaza, saboda al'umma su halarta su roƙa mai gafara Allah kawai. Allah ana tun ɗazu an ce lokaci yayi ko, sai alamatul husnul khatima ko a alamomin kyakkyawan ƙarshe da kuma sana'in nasu almayiti da kuma yabon mutane akan mi, akan mamaci, su rinka gayin alherin shi, sai gusul mayiti da kuma wanke mamacin. Muna fahimta? To Allah ya samu cika da imani. Ina ji an mun ciye ma lokacin ba lokacin tambaya ko akwai?
Kamar wasiya kenan, idan babu shaida ba a amfani da wasiya da aka yi. Misali babu shaida.
A'a, ba in babu shaida ba, ana magana wasiya ta baki. Misali, sai ka ce ma wane, wane a bashi kaza, wane a mai kaza, muna fahimta? To yanzu shi kaɗai in ya zo ya gayi za a iya ƙaryata shi. Koko, amma sai ya zamana ga shaidu. To kuma yanzu akwai rubutawa. To ita kuma rubutawa za ka alama ne wanda za a gane wannan naka ne. Ko ka yi sinyaciyar naka, ko ka yi kashe, sannan shi ma in dai musamman ita wasiyar daman da ake ta magana kanta, bayan wasiya kama ɗiyanka su ji tsoron Allah, wasiya ce ta ka abin duniya saboda rigima, ka zan so mutane jira suke daman ka mutu. Ko ba haka nan ba ne ba? Amma yanzu dan ka ce kama ɗanka wasiya ya ji tsoron Allah, an gama sai an kawo shaidu. A? Ai bai ta buƙatar shaidu. To dama ita waccan wasiya kenan ana buƙatar in ka yi zamana akwai wani abu da ke hannunka, ko kuma in irin wasiyoyi ne wanda suke da mahimmancin gaske, ana son ma ka ba wasu daga cikin mutane kofi. Za ka samu 'yan boko suna da irin aboka insu wanda to in kaza kaza yana da abin shi wanda ya yi ya aje.
Wani kuma bashi wanda aka san me ke biya misali.
Eh.
Ana ya bashi ko ya.
Wanda ka san bai iya biya, to gaskiya in dai bai iya biya bai kamata ba ka bashi, dan in ka bashi zaka ƙara talla shi ne cikin wani yanayi. Amma abu guda in dai ka yi ƙarfi abin kana iya taimaka mashi. Ko kuma misali wanda yake zaune bai aikin komi ya zo ya ce ka bashi ramcen jika 100 yayya ya biya ka, sai dai yana da wani wanda ya mishi garanti in wata ya mutu, to kuma kaga wannan baka sani ba.
Kasuwa za ki a
In kasuwa za yi misali. To amma akwai wani abu kuma mu ma akwai wanda sun ɗauki kayan mu mun saba mu'amala da su, yanayin rayuwa ya sa sun shiga cikin wani yanayi ko? To ana son kuma mu zama na masu yahiya. Akwai wanda kai da kanka ka san ba cinye ma abu ba yayi. Koko sai ka kau da kai saboda kai ma Allah ya ma afuwa. Wane ne ake ba da labarin menene yayi? Duk in ya zo sai ya ce to da wane ne suke bin su bashi? Sai ce ana bin wani nawa ne, wani ana bin shi kaza nawa ne, sai ce to duk mun yahe musu, mu ma Allah ya yahe mana. Ka je ƙasashen Laraba za ka ga akwai masu kuɗin da wurin masu shaguna suke bi, irin masu ɗaukar ɗan abin da bai taka, wani ya amshi shinkafa, wani ya amshi wani kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza ko? Sai ce duka mai shago ya kawo lista in shi ta bashi. Sai ce jikka 100 kaza ne, sai ce to ga su an biya musu, duk wanda ya zo ka ce wani bawan Allah ya biya mashi. Kai yanzu malam kana jiran ka samu kuɗi ka je ka biya bashi, kana zuwa ka ji an ce an biya ma, ba sai ka zuba ruwa, haba malam. Kai akwai wanda ya zo yake ba mu labari ya tahi Siyan kaji ne ko zabi. Shi kuma wani ya zo ya zai sayan ɗan hanji da menene kai, sai ce a bashi kaza guda. Da ya rikice sai ce Allah ji kan lahira. Ba uwayen shi kaɗai ba, duka lahira baki ɗaya. Allah ya sa mu cika da imani. Yana da kyau kuma akwai wanda in kaga sun shiga wani hali ma bai kai sai sun tambaye ka ba, saboda akwai mutanen da suke da kamun kai. Allah ya ce in ka gan su ka ce mawadata ne saboda kamun kai. Muna fahimta? Wallahul musta'an. Allah dai ya shige mu na gaba. Shi bashi taimako ne, kuma kai ma za ka iya zuwa neman bashin wurin shi wata rana, ko ba haka nan ba ne ba. Bashi taimako ne, in ka ba da bashi Allah zai baka lada saboda ka taimaki mutum. Sannan dama akwai wanda in ka bashi bashin zai iya mai doma, wani kuma zai iya shiga wata jarabawa, musamman in kasuwa. Ko akwai wanda ya amshi kayanka kamar yadda ya yi bayani, ka yi imani ba cin su bai yi, yanayin kasuwa ne ko kaya ne ba su shiga ba ko kaza ko kaza ko kaza, kai ma ka yi afuwa. Wataƙila kai ma akwai wani na can yana bin ka wasu bashin, ta dalilin wannan na ƙasa da kai da kama afuwa, kai ma sai Allah ya sa wancan ya ma afuwa. Kuma an shayi ma da dama ko. Sannan mu rinƙa ba juna uzuri. Dan in dai kana bin mutum bashi ko kiran ka ku gaisa sai gaban ka ya faɗi. Koko in dai mutum na bin ka bashi, in kiran ka ku gaisa sai ka ji dararam. Kai ma la Allah ka raba mu da bashi, la haula wala bai ba. Yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa ghalabati al-adu wa shamatati al-a'da. Bashi ba daɗi. Amma in mutum ya zo neman taimako wurin ku, in kuna da hali ku taimaka mishi. Ko inna Allaha fi auni abdin ma kana abdin fi auni akhi. Allah yana taimakon bawa in bawa yana taimakon dan uwan shi. Akwai kuma wanda ana ba su bashin ne lokaci da yayi, za mu takaita bayanin na har zuwa sati mai zuwa in Allah ya kai muna rai. Shikenan ko? Abin da muka karanta na daidai, Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yahe mana. Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya kuma ya ba mu ikon kauce mata. Allah ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Allah ka zamnar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah muna roƙonka, dukkaninmu nan muna da damuwoyi daban-daban, muna da buƙatoci mabambanta. Allah ka san mu, ka san buƙatocin mu, ya Allah ka biya mana. Ya Allah muna roƙonka ka shiryar da mu shirya ta addinin musulunci. Ya Allah ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu baki ɗaya. Ka sa albarka a ayyukanmu, a kasuwancinmu, a karatuttukanmu. Ya Allah muna roƙonka ka shiryar da mu, ka shiryar da iyalanmu baki ɗaya. Ya Allah ka shiryar da ɗiyanmu, ka shiryar da ɗiyan musulmai baki ɗaya. Ya Allah duk musulmin da ke cikin wani kunci ko damuwa ko wani yanayi mara daɗi, Allah ka san shi, ka san yanayin da yake ciki, ya Allah ka yaye mishi. Kan mu manta da ƴan uwanmu wanda suke cikin jarabawa, mu ci gaba da sa su addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musu mahita. Shine wanda na yi bayani su Malam Sani Ibn Hazm da kuma su Malam Muktar da ma duk inda musulmai suke ahlus sunna baki ɗaya suke cikin wani yanayi, Allah ya kawo musu mahita. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Allah ka kashe bid'a kuma ka shirya da masu yinta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.